Madalla, za a iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran na Barka da Asuba zai tsallaka ƙetare, inda shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya yi kira da a gudanar da sabon zaɓe a Isra'ila, yan mai zargin Firaminista Benjamin Netanyahu da fifita 'yancinsa na siyasa fiye da sanya ci gaban ƙasar a gaba. Mr. Schumer dai ɗan jam'iyyar Democrat ya bayyana cewa Netanyahu na ƙoƙarin kawo cikas ga muradan ƙasar, ya kuma yi gargaɗin cewa babban wato babbar asara ce ta fararen hula a Gaza, kuma na da hatsari ga kawar da ƙawayen daga ƙasar da sauke wato da kuma sauke Isra'ila daga kan doranta na muradin da ta sanya a gaba. Hakan dai na ƙara taɓarɓarewar al'amura ne, irin sukar da musamman da Amurka ke yi wa gwamnatin Mr. Netanyahu.
Babban manaja na kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited, Mele Kyari, ya bayyana cewa matatar mai ta Fatakwal za ta fara aiki nan da makonni 2. Kyari, wanda ya bayyana a gaban kwamitin majalisar dattawa, ya yi bayanin cewa a halin yanzu akwai gangar mai 450,000 wanda aka riga aka jibge a matatar mai da ke Fatakwal. A lokacin da yake tattaunawa da manema labaran bayan ganawa da sanatocin, Kyari ya bayyana wa 'yan jarida cewa an fara shirye-shirye da duk wasu ayyuka sun kammala a gyaran da ake yi a matatar mai da ke Fatakwal da Wori da Kaduna, inda ya bayyana cewa matatar mai da ke Kaduna ta fara aiki a watan Disambar wannan shekarar da muke ciki, inda ya bayyana cewa suna cigaba da ƙoƙari domin ganin ana samar da isasshen mai kamar yadda ƙasa ke buƙata.
To a fagen harkokin wasanni, dan wasa Muhammad Kudus ya samu nasarar zira ƙwallo guda biyu yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Prague da ci 5-0, wanda hakan ya bata damar zuwa kaiwa mataki na gaba na gasar Europa League da suka fafata wasan a jiya Alhamis. An tabbatar da cewar dai ƙungiyar kenan da farko ta samu nasara da ci 1-0 a lokacin kafin a tafi hutun rabin lokaci, kafin kuma daga bisani ƙungiyar ƙwallo kafin daga bisani kuma ɗan wasan ya samu nasarar zira kwallaye guda biyu har aka samu nasarar kammala wasan. To a rana mai kamar ta yau ɗin 15 ga watan Maris a shekara ta 2008, wani jirgin sama mai kujeru akalla 19 ya ɓace jim kaɗan bayan da ya tashi daga Lagos zuwa jihar Cross River. A ranar 30 ga watan Agusta ne dai mafarauta suka gano tarkacen jirgin da gawakin ma'aikatansa guda uku. Haka kuma a rana irin ta yau ɗin 15 ga watan Maris a shekara ta 2007, hukumar zaɓe ta hana tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shiga muhimman zaɓuka, tare kuma da cire sunansa daga cikin jerin sunaye na 'yan takara guda biyu da aka amince da su. Haka kuma rana mai kamar ta yau 15 ga watan Maris a shekara ta 2012, waɗansu 'yan bindiga suka kai farmaki wani ƙauye da akasari mabiya addinin Kirista ne a jihar Kaduna, inda suka kashe mutane guda 10, ciki har da wani fasto guda ɗaya, tare da jikata waɗansu mutum huɗu. A ƙarshe, a rana mai kamar ta yau 15 ga watan Maris a shekara ta 1920, duk wani gari a wato aka fuskanci ta gagarumar gobara a jihar Texas, wadda gobarar kuma sakamakon hakan kusan mutane akalla 1,000 suka rasa matsugunansu, sai dai kuma babu wanda ya mutu sanadiyar ibtila'in. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya. Sai dai kafin mu yi sallama, tun da farko an ji cewa ƙungiyar sanatocin arewacin Najeriya ta zaɓi Abdulaziz Yar'adua a matsayin sabon shugabanta. Sannan an ji cewa an fuskanci matsalolin harkokin sadarwa a Najeriya da Ghana sakamakon katsewar waɗansu wayoyi da suke ƙarƙashin teku a yankin Afirka. 'Yan majalisar wakilan Najeriya sun buƙaci hukumar NAFDAC akan ta janye matakin nan na hana samar da barasa da ake yi a ƙananan mazubai da kuma leda a Najeriya. A ƙasashen ƙetare kuwa, ɗan Democrat Chuck Schumer ya yi kira da gudanar da sabon zaɓe a Isra'ila. Zara ba ta barin dami. Zara ba ta barin dami, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Di, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.
To a cikin labaran zaji cewar kotu ta kori ƙarar da ke neman hana shugabannin.
Na ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Sannan za ji cewar 'yan fansho a nan Kano sun koka kan kin wasu ƙarin naira 15,000 da gwamnatin Kano ta alkawari. Inda sojin ƙasar nan ta ƙudura aniyar kuɓutar da ɗaliban makarantar nasarar 200 da aka sace a jihar Kaduna. Da ƙetare za a cewar gwamnatin ƙasar Italiya ta ci tarar kamfanin TikTok euro miliyan 10. Da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya. Mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, daidai kenan da 4 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijira, tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 14 kenan ga watan Maris shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Mai shari'a AM Liman na babbar kotun tarayya da ke zaman nan Kano ya kora ta kara da ke kalubalantar yin shugabannin rikon ƙananan hukumomin Kano 44 da gwamnatin Kano ta naɗa. A ranar Juma'a ta gabata ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci rantsar da sabbin kantomin ƙananan hukumomin Kano 44 domin ci gaba da jan ragamar ƙananan hukumomin sakamakon ƙarar wa'adin zaɓaɓɓen shugabannin ƙananan hukumomin. Kafin rantsar da shugabannin riƙon ƙananan hukumomin ne wani mai suna Haruna Abba Babangida ya garzaya gaban kotu inda yake neman hana gwamna Abba Kabir Yusuf da majalisar dokokin Kano da kuma kwamishinan shari'a da wasu mutane uku yin kantomomin. A hukuncin da ya yanke a yau, mai shari'a Liman ya bayyana cewa an kori karar ne sakamakon sanarwar da mai kara baiwa kotu na cewar ya janye wannan kara. Tare cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, shugaban riko na ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan kai, Dr. Kabiru Usaini Zawaciki, ya karrama wani ma'aikacin ilimi, Malam Musa Muhammad Abubakar, ta da takardar nuna gamsuwa da kuma tukucin kuɗi har naira 50,000 bisa nuna ƙwazo a kan aiki. A ƙoƙarinsa na farfaɗo da ruhun ƙaramar hukumar, Dr. Kabiru Usaini Zawaciki ya gaya da ma'aikatan ƙaramar hukumar, inda ya gargaɗe su da zama masu ƙwazo da aiki tuƙuru domin cimma manufarsa ta bunƙasa ƙaramar hukumar. Dr. Kabiru Zawaciki ya alƙawarin samarwa da ma'aikatan kayan aiki da sauran dukkanin bukatunsu domin gudanar da aiki yadda ya kamata. Daga nan ya zaga sauran ma'aikatu domin gane wa idansa yadda aiki yake gudana, a inda ya tar da ma'aikaci ƙwaya ɗaya na gudanar da aikinsa shiyar ma'aikatar ilimi ta Kumbotso mai suna Musa Muhammad Abubakar. Shugaban kuma ya alƙawarin gudanar da aiki tukuru domin ganin ƙaramar hukumar Kumbotso ta zama zakaran gwajin dafi ƙarƙashin jagorancinsa, inda ya bayyana farin cikinsa bisa karramawar da aka yi masa. Ma wani likitan ido da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, Dr. Zayyad Faruk, ya yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya da dama na rasa ganin su sakamakon cutar dindimin ido saboda rashin sani. Dr. Faruk ya bayyana haka ne yayin gangamin duba lafiyar ido kyauta da ƙungiyar likitocin ido ta ƙasa OSN ta shirya ta da haɗin gwiwar sashen nazarin halittar ido na asibitin Malam Aminu Kano a wani ɓangare na bikin yaƙi da cutar dindimin ido ta duniya. Dr. Faruk ya bayyana cewa asibitin na Malam Aminu Kano ya duba lafiyar idon ma'aikatansa kyauta da ma'aikatan kwalejin kiwon lafiya ta Jami'ar Bayero a wani ɓangare na ƙoƙarin ganin an kawar da cutar dindimin ido da ake kira da glaucoma a jihar nan baki.